Abin da ya faru a Minna ya nuna kawai jahilci, jahilci ƙarara a wajen masu mulki. Kawai mutum ka zo wajen taro ka karɓi microphone kawai ka ce ka rufe, ka ba da umarni a rufe. Washe gari kuma jami'an kula da tsare-tsaren birane suka je su suka yi maki na shirin rushe gidan rediyon. Wannan ya nuna akan cewa bita da kulli ne, ba wai maganar ya tunzura mutane ko kuma kaucewa ka'ida ba. Muna Allah wadai da abin da ya faru a jihar Niger, domin gwamna bai da iko ya rufe gidan rediyo, bai isa ba. Doka bata bashi izini ba. Ko da hukumar NBC ita kadai ce take da izini ta rufe gidan rediyo, shi ma bisa sharuɗa. Abin da ya faru a Niger na rufe gidan rediyo bala'i ne, kuma ya nuna akan cewa wasu gwamnonin ma basu ma san me doka ba, basu san ka'idojin Najeriya ba, kwata-kwata basu sani ba. Domin gwamna bai da iko ya rufe gidan rediyo, bai isa ba. Doka bata bashi izini ba. Ko da hukumar NBC wadda take sa ido a kafafen yada labaru na talabijin da rediyo, ita kadai ce take da izini ta rufe gidan rediyo, shi ma bisa sharuɗa. Idan gwamna yana da korafi akan wani gidan rediyo ko wata kafar yada labarai, kamata ya yi ya rubuta abin da ake kira complaint ko petition na koke, ya kai wa wannan hukuma, ya ce, "To ni fa gidan rediyo kaza suna kaza, suna kaza, suna tunzura al'umma, ba yana jin daɗin abin da suke yi." Wannan hukuma tana da mutanen da suka kware a fannin yada labaru da sanin dokokin aikin jarida, za su zauna su yi nazari, sannan su tuntuɓi wannan gidan rediyo su zo su kare kansu. To amma abin da ya faru a Minna ya nuna kawai jahilci, jahilci ƙarara a wajen masu mulki. Kawai mutum ka zo wajen taro ka karɓi microphone kawai ka ce ka rufe, ka ba da umarni a rufe. Washe gari kuma jami'an kula da tsare-tsaren birane suka je su suka yi maki na shirin rushe gidan rediyon. Wannan ya nuna akan cewa bita da kulli ne, ba wai maganar ya tunzura mutane ko kuma kaucewa ka'ida ba. Muna Allah wadai da abin da ya faru a jihar Niger, kuma ya kamata a sani cewa irin wannan zaluncin ya taɓa faruwa a jihar Nasarawa a shekara, ina ga wajajen 2019 ne, lokacin mulkin Umaru Tanko Almakura, inda saboda wani gidan rediyo mai suna Breeze FM da yake Lafiya suka ba da dama ga ƙungiyar ma'aikata ta kwadago, wato NLC, suka fito suka bayyana ra'ayinsu akan yadda rikici da yake faruwa tsakanin gwamnatin jihar da ƙungiyoyin kwadago. Kawai saboda gidan rediyon Breeze FM ya ba wa ƙungiyoyin kwadago dama sun yi amfani da gidan rediyon wajen bayyana ra'ayinsu, gwamnan ya sa aka rushe gidan rediyon, kuma har yau ba abin da ya faru. To wannan salo na zalunci ya daɗe ana yin sa. To amma dole ne yanzu dole mu tashi tsaye mu nuna musu akan cewa ba su isa ba, domin su ba su suka halicce mu ba, sannan ba rayuwar mu ba a hannunsu take ba, kuma ba zaman su muke yi ba, su suke zaman mu. Mu muka ba su ƙuri'a muka ce su zo su riƙe amanar jama'a. Don haka bai kamata a ce kuma wai su ne za su ce za su rufe gidan rediyo ba. Ya kamata mutane su fahimta, idan babu gidajen rediyon nan, a lokacin yaƙin neman zaɓe 'yan siyasa suna bin gidajen rediyo a baya-baya, suna musu fadanci, su saka muryoyinsu, su saka ra'ayoyinsu. To amma daga an zo an fara mulki kuma gidajen rediyo sun fara faɗan gaskiya ko sun ba wa 'yan adawa dama su ma su bayyana ra'ayinsu, kawai sai a fara musu bita da kulli. Irin wannan yana faruwa ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ya kamata masu mulki su sani akan cewa gidan rediyo ba an yi shi ne don a bayyana ra'ayin gwamnati ba. Gwamnati za ta iya kafa gidan rediyon ta, ta sa a yi ta mata kiɗa da amshi a gidan rediyonta, amma gwamnati ba ta da iko ta ce a gidan rediyo mai zaman kansa ba za a ba wa 'yan adawa dama su soki gwamna ba, ko kuma su soki gwamnatin jiha, ko su soki wani ɗan siyasa ba. Ya duk lokacin da gwamnati ta faɗi abu ko ta ce ta yi kaza, gwamnati, gidan rediyo yana da haƙƙi ya nemo 'yan adawa su bayyana ra'ayinsu akan wannan abin. Don haka ba gidan rediyo ba a yi shi saboda ya yi wa gwamna amshin shata ba, an yi shi ne saboda ya bayyana ra'ayin jama'a, ya bayyana abin da mutane suke ciki, ya ba kowa dama, da wanda gwamnati take so da wanda gwamnati ba ta so.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
Albashir bashir, matso ka kurɓi ƙoramar labari. Kyauta babu ko kwabanka ko da sisi. Za ka sha free of charge. Arewa Update ta kuce da mu da masu son su san me ake cikin arewacin ƙasar da yau ake saka ta a bora. Ta zo don ta baku ansafan na rahoto. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.